نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da kirari da godiya su tabbatar wa Allah maɗaukakin sarki, sarkin sarakuna, mamallakin kowa da komai, wanda ya sake haɗa huskokinmu a cikin wannan markaz, a cikin wannan makaranta mai albarka, Adda'awatu wal Irshad, katafaren wannan masallaci da muke gabatar da karatun addinin Musulunci bisa fahimta ta magabata da kuma karantar da hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarƙashin wannan littafi mai albarka, Riyadus Salihin min Kalami Sayyidil Mursalin, littafin da muke gabatarwa a kowace rana irin ta yau na babban malami Abu Zakariya Yahya ibn Sharf Annawawi alaihi rahmatullahi ta'ala, wanda wannan shine haduwanmu ta 186 daga cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi mai ɗumbin alkhairi, littafi mai ɗumbin daraja. Yau muna Litinin 21 ga watan Muharram, shekara ta 1448 hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga babban birnin Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya yi ini na 6 ga watan 7, watan Juwan, shekara ta 2026 miladiya ta Annabi Isa, ya juyi wata na 7 kenan. Allah muke roƙo ya datar da mu da faɗin abin da ke shine daidai da kuma aiki da abin da yake shine daidai. Allah ya sanya albarka cikin haɗuwanmu. Kuma sati da ya gabata tahiya ta kama ni kai tsaye, kuma muka yi tsammanin cewa kwana 2 za mu yi, amma wa ma sha'una illa an yasha Allah. Dan uwa masu bibitar karatun da mutanen majalisi gaba da muna ba da haƙuri da uzuri rashin yin sanarwa na tsammanin cewa za mu samun dawowa. To tahiya mutum shi ke da ita, amma Allah shi ke zartarwa. Allah madaukin sarki ya datar da mu gaba ɗaya. In ba manta ba, mun shiga babu tanafusu fi umuril akhirah wal istikthar mimma yatabarraku bihi. Mun shiga cikin wannan babi, mun karanta hadisi na farko cikin wannan babi, babi na 63, wanda sakamakon hadisi na farko ne mun ka karanta cikin wannan babi, za mu koma farkon shi. Malam ke cewa babu tanafusu fi umuril akhirah, babi da yake magana kan rigangantu, at-tanafus, rigangantu, ko kace tsirarreniya, ko kace gasa, fi umuril akhirah, a cikin lamuran lahira, wal istikthar mimma yutabarraku bihi, da kuma yawaita ayyuka waɗanda ake neman albarkarsu, ayyuka masu albarka ana so a yawaita su. Kinan al-Imam an-Nawawi rahmatullahi alaihi a cikin wannan babi yana so ya nuna mana cewa cikin ayyukan lahira ana so mu yi riganganto, mu yi musabaka. Duk abin da lahira ake neman sa, to ana so dan uwa ka yi ƙoƙari ka ga ka yi dan uwanka. Shi ma ba zai zama haka ba, shi ma zai yi yunƙuri da ƙoƙari wajen shi ma ya gahi ka.
Kina haka ake so musulmai su kasance. Riganganto ba na gine-ginen gidaje ba, riganganto ba na ɗumke-ɗumken tufafi ba, riganganto ba na neman mata ba, a'a, riganganto na ayyukan lahira. Shine ke ce mana babu tanafus fi umuril akhirah. Qala Allah ta'ala, sai Imam an-Nawawi bisa adarsa sai ka muna aya, Allah madaukin sarki yana cewa wa fi zalika, a cikin haka, falyatanafasil mutanafisun, masu riganganto su yi riganganto, masu tserarreniya su yi tserarreniya, masu gasa su yi gasa. Kenan wajen aikin lahira ana so a rinka yin gasa. Malaka cewa an Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam utiya bi sharabin. Hadisi na farko shine daga Sahal dan Sa'ad, Allah shi kara yarda a gare shi, yake cewa lalle ma'aikin Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata zuwa gare shi, utiya bi sharabin, an zo masa da wani abin sha, fashariba minhu, sai annabi ya sha daga wannan abin shan da aka kawo masa. Bayan annabi ya kare, wa an yaminihi gulamun, a hannun damarsa, ko kace a damarsa, akwai wani yaro, akwai wani matashi, shine Abdullahi dan Umar, Allah shi kara da a gare su da shi da mahaifinsa. Yake cewa wa an yasarihi al-ashyahu, a hagun annabi akwai dattawa, kinan tsofaffi a hagunsa. Faƙala lil gulami, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam yana so in ya ƙara shan wannan abin sha ya bayar da shi da sauran 'yan uwa da suke a majalisinsa. To kuma bisa ga ɗabi'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, idan zai fara yin abu yana farawa ne da dama, kamar da yake cewa yu'jibuni tayammuni, annabi yake cewa yi da dama tana birge ni, an sami ni son yi da dama, kuma koyi da shi sunna ce. To annabi zai bayar da wannan abun na sha, da dama yake farawa, kuma sai aka ga tari damarsa akwai yaro. Yanzu sai yake tambayar yaron, fa qala lil gulami, sai annabi yake ce ma yaro, ata'adhanu li an utiya haula, shin kai mini izini in baiwa waɗannan dattawan da suke haguna? Tunda haƙƙinsa ne shi wannan yaron. Ibn Abbas, Ibn Umar lokacin yana yaro. فقال الغلام: لا والله يا رسول الله، لا أوثر بنصيبي منك أحدا. Sai Abdullahi dan Umar yake cewa, ya ma'aikin Allah, yake cewa, la wallahi, ban ba da izini ba, la uthiru bi nasibi minka ahada, ba zan taɓa yarda ba in bayar da rabona ga waninka. Yake cewa da ɗai ba na yarda, ban ba da izini ba a bawa wani rabona. Mun yi magana satin da ya gabata abin da ake nufi da haka. Fatallahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi yadihi, sai annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya miƙa ma wannan yaron Abdullahi dan Umar a hannunsa. Fatallahu ma'ana wada'ahu, annabi sai ya miƙa masa shi a hannunsa. Hadisi ne wanda muttafaqun alaihi. Malamai suke cewa wannan at-tanafus ne fi umuril akhirah, riganganto kenan. A wannan wurin Ibn Umar bai ba da dama ba saboda yana son ya samu tabarruki, albarka a inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya yawunsa, inda annabi ya sanya bakinsa, inda annabi ya aza bakinsa lokacin da yake sha. Shi ma Abdullahi dan Umar yana buƙatar ya aza bakin shi inda annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sanya bakinsa don ya samu albarkar yawon annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan mun yi bayani sati da ya gabata, wannan hadisi mun karanta shi. Malam ke cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Huraira, Allah shi ƙara yarda a gare shi, yake cewa anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, daga ma'aiki tsira da amincin Allah su ƙara tabbata zuwa gare shi. Qala, annabi yake cewa baina Ayyubu alaihi salam yaghtasilu uryana, yake cewa wata rana annabi Ayyub, amincin Allah shi ƙara tabbata a gare shi, yana wanka yana uryana, babu kaya jikinsa. Annabi Ayyubu yana wanka a wata rana a cikin wata ƙorama, yana tuɗe. Fakharra alaihi jaradun min zahabin, sai wasu fari suka faɗo Na zinariya. Fari, hwaruna suka faɗo gaban shi na zinariya, amma ba irin waga hwara ba, a su waɗannan na zinariya ne suka faɗo gabansa. Faja'ala Ayyubu yahfi fi thawbihi, sai Annabi Ayyubu ya sa rigarsa yana tattaro waɗannan hwarin, yana lulluɓe su, yana tattaro su. Ɗan adam da dukiya ko an ga kuɗi, annabin Allah. Fanadahu rabbuhu azza wa jalla, sai Allah ya kira Annabi Ayyub. Allah mabuwayi maɗaukaki ya kira shi, ya ce: "Ya Ayyubu, ya kai Ayyub, alam aghnaytuka amma tara? Shin ba mu wadatar da kai ba kan wannan abin da kake aikatawa? An wadatar da kai kan abin da kake aikatawa, ma'ana kai mawadaci ne." Annabi Ayyub, Allah maɗaukakin sarki ya wadatar da shi, yana daga cikin annabawa mawadata, kuma gashi mai sana'a ne, yana da sana'a, yana da sana'ar da yake yi. Wace sana'a ce ta Annabi Ayyub? Wa zai faɗa mana wace sana'a Annabi Ayyub yake yi? Eh, Annabi Ayyub kana, eh, wace sana'a yake yi? Eh, Annabi Ayyub makeri ne, sana'ar ƙira yake yi. Annabi Ayyub, Allah madaukin sarki ya hore masa ƙarahuna, yana sana'a ta ƙira, ƙira yake yi. Allah sai ke cewa: "Ya Ayyubu, shin ba mu wadatar da kai ba amma tara, akan wannan abin da kake yi?" Qala bala, ya ce haka ne ya Ubangiji, wa izzatika, ina rantsuwa da buwayarka, walakin la ghina bi an barakatika, sai dai duk wata albarkarka ya Ubangiji ba zan wadatu da ita ba. Duk wata albarka ta Ubangiji ba zai wadatu da ita ba. To wannan malamai suke cewa kenan kamar ga annabawan Allah suna gasar tara dukiya ko? Tun daga Annabi Ayyub alaihi salam nan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana ba mu labarin, ya hakaito mana cewa an sako masa fari na zinariya, kuma ya kasance rigar sama da zai sanya ita yasa yana tattaro waɗannan farin hwarunonin na zinari da aka kenan son duniya. Malamai suke cewa la, wannan wata falala ce da cewa ko annabawan Allah sun tara duk abin da suka tara, suna bayar da shi ne saboda Allah, suna bayar da shi ne a cikin hanyar Allah. Saboda su annabawa abin da aka hore musu cewa duk abin da annabawan Allah suka mutu suka bari ba a cin gadonsa. Ba kai ne ba da zaka mutuwa ka bar ma 'ya'yanka gidaje, in ka mutu su gadi. A'a, abin da annabawan Allah suka bari ana ba da shi ne a cikin bitar mali, ana sanya shi ne a cikin dukiyar talakawa. Annabawan Allah ba a gadon su. Da annabi zai barin tarin duniya, ‘ya'yansa ba za su gade shi ba. Kenan wannan yana nuna mana cewa ba wai son duniya ba ne da aka nuna cewa ga annabin Allah, Annabi Ayyuba alaihi salam, yana tattaro wannan fari na zinariya kwaɗayi. A'a, ya yi haka ne saboda amfanin da zai amfanar da bayan Allah, matsayinsa na shugaba. Hadisi ne wanda al-Imam Bukhari ya kawo. Dama wannan babu hadisi ne da yake babu ne da yake dunkule da hadisi guda guda biyu. Malam ke cewa babu fadlul ghaniyyi shakir. Babi na gaba, babi na 64. Malam ke cewa babu fadlul ghaniyyi shakir, babi kan falalar mawadaci, ghaniyi, al-ghaniyu shakir, mawadaci mai godiya. Wadata ita ma falala ce. Allah shi baka arziki, ita ma falala ce daga Allah. Shi yasa ya ce mana zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Su dukiya, kuɗi da wata falala da Allah ke bayar da ita ga bayansa, falala ce yana bayar da ita ga wanda ya so. Amma sai aka yi itlaka ce ashakir, kenan mawadaci mai godiya, mai godiyar Allah. Kenan babu fadl gani shakir. Sai al-Imam an-Nawawi yake cewa wa huwa man akhadha al-mala min wajhihi, shine wanda ya sami dukiya ta hanyar ta hanya ta halal, ko noma ko kiwo ko kasuwanci ko wata hanya ta halal da ake neman dukiya cikinta. Sannan abu na biyu, Wa sarafahu fi wujuhihi al-ma'mur biha, sannan ya sanya wannan dukiya a fuskar da aka yi masa umarni da ita. Kenan ya sanya ta cikin ɓangaren aiki na samun lahira. Kenan wannan babi zai gwada mana ko zai nuna mana falalar dukiya, amma ga mai godiyar Allah, wanda ya samo dukiyar nan a hanya ta halal, hanyar halal ya samu ta. Shine wa huwa man akhadha al-mala, shine wanda ya samo wannan dukiya min wajhihi, a cikin fuska ta alkhairi, a cikin fuskar da ake samu, ko kasuwanci yayi ya same ta, ko noma yayi ya samu wannan dukiya, ko kwadago yayi, ko kwantara yayi, jinga kenan, ya samu wannan dukiya. Sannan wasarafahu fi wujuhil ma'mur biha, sannan ya kashe wannan dukiya a cikin hanyar da aka yi masa umarni da a kashe wannan dukiya. Dan kana samun masu dukiya, wasu sun samo ta halal, kuma Allah sai shi musu gamdakatar kuma su kashe ta hanya ta halal, wanda ni'ima ce ga ɗaiɗaiku ga wanda Allah maɗaukin sarki ya so. A samo ta ta halal, a kashe ta halal. Wani zaka ga ya samo ta haram kuma ya kashe ta haram. Kaga wannan Allah bai amsa. Duk wanda ya samo dukiya ta haram dan ya kashe ta ta halal, wallahi Allah bai amsa ta. Saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Ba a yi ma Allah wayo. Ka sato dukiya ka gina masallaci, ka yi washi da makami ka gina masallaci ko ka gina makaranta, wallahi aikin banza ka yi. Amma in ka gina ma malamai, za su zo su yi sallah, su suna da lada, amma kai zero, ko mu baka da wallahi. Duk wanda ya samo dukiya ta haram ya kashe ta halal, wallahi aikin banza yi. Amma da nan sauƙi sauƙi ko mutumin da zai samu wa ta haram ya kashe ta haram, kaga zulumatun ba'daha fawqa ba'd, duhu kan duhu, zunubin samu ta haram kuma zunubin kashewa ta haram. Amma in ka samo ta haram ka kashe ta halal, baka da lada, amma ba cewa kana da zunubi. Amma dukiyar nan da ka samu hanyar haramun, sai Allah ya kama ka da hukubar hanyar da ka samu ta. Kuna fahimta ko? Amma wanda ya samu ta haram ya kashe ta haram, ai yahi suka ce da baki da baki baki ƙara baki, ko da baki kirin ƙara baki. Duk da dai cewa duk muni ne, amma da ɗan dama dama. To wani zaka ga ya samo ta haram ya kashe ta haram, wani ya samo ta halal ya kashe ta haram, wani ya samo ta halal ya kashe ta haram. Duk wanda zai tsira daga cikin shine wanda ya samo ta halal ya kashe ta halal. To shine malam ke nuna mana cewa falalar dukiya wadda ke mawadaci mai godiyar Allah, wanda ya samo dukiya ta aikin alkhairi kuma sannan ya kashe ta a wajen aikin alkhairi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa fa amma man a'ata wattaqa, yana cewa fa amma man a'ata, duk wanda ya bayar yake yin kyauta, wattaqa kuma ya ji tsoron ubangijinsa, wa saddaqa bil husna, sannan ya gaskanta al husna. Menene al husna? Malamai suke cewa ita ce aljanna. Ya ji tsoron ubangijinsa kuma ya yi kyauta. Wa saddaqa bil husna, ya gaskanta kalmar shahada ko ya gaskanta ma'ana aljanna. Allah ya ce fasanu yassiruhu lil yusra, da sannu za mu hore masa hanya mai sauƙi, za a sauƙaƙa masa cikin rayuwarsa. Zai rinka yin sallah ba tare da nauyi ba, zai rinka zuwa makaranta ba tare da jin nauyi ba, zai rinka tashi cikin dare yana ƙiyamun laili ba tare da jin yauni ba. In Allah ya hore masa dukiya, zai rinka ciyarwa da ita hanyar aikin lahira ba tare da yana jin nauyi da ƙyashi ba da rewa. Shine fasanu yassiruhu lil yusra, Allah zai sanya masa hanyoyi masu sauƙi cikin rayuwa. Duk wani aikin alkhairi Allah zai sauƙaƙa masa shi. Wani Allah zai, da aka ce fasanu yassiruhu lil usra a waccan aya da makaranta, Allah zai sanya masa tsanani cikin rayuwa. Ga zuwa makaranta ana yi, amma Allah sai ya sa masa nauyi, ba zai iya zuwa ba. Ana son a ciyar cikin hanyar Allah, Allah sai ya sanya masa rewa, a kuntata masa, a sa masa tsanani cikin rayuwa. Duk wani abu da zai kai shi aljanna sai kaga yana jin nauyinsa. Gashi jahili timbir, amma ga karatu ana yi a makwabtansu, a anguwarsu, amma sai shi rinka jin nauyin zuwa, a sa masa nauyi, ba zai iya zuwa ba. Gashi kuma yana kwaɗayin abun, yana son abun, amma sai a sa masa kasala da raganci. To.
To in Allah na son ka, wanda ya bayar sannan ya ji tsoron ubangijinsa, ya gaskanta lahira, ya gaskanta aljanna, Allah ya ce fasanu yassiruhu lil yusra, Allah zai hore masa hanya mai sauƙi cikin rayuwarsa. Wannan aya tana cikin Suratul Laili. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa wasa yujannabu hal atqa, da sannu za mu nisantar da al atqa, mafi jin tsoron Ubangiji, daga shiga wuta. Za mu nisantar da shi. Kenan nan wasa yujannabu, damiri yana komawa zuwa ga wuta, damiri yana komawa zuwa ga wuta. In muka koma can baya baya a cikin Suratul Laili da yake cewa wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna, sai ce fasanu yassiruhu lil usra. Wanda ya zamanto marewaci, ya tauye, ya hana, Allah yake cewa ya ƙaryatar da aljanna, ya ƙaryatar da kalmar shahada, Allah ce za mu sanya masa kunci cikin rayuwa. Sannan Allah madaukin sarki yake cewa za mu shigar da shi wuta wadda take mai ƙuna. Sai ce amma wanda ya kiyaye Ubangiji, ya ji tsoron Allah madaukakin sarki, sai ce wayu jannabu hal atqa, masu taqwa. Sai mu gana al atqa af'alu tafdilin ne na attaqiyyu. Kenan aka ce attaqiyyu, kenan mai taqwa. Al atqa shine mafi taqwa. Al atqa ana nufin mafi taqwa, attaqiyyu kuma ana nufin mai taqwa. To shi da Allah yake cewa za mu nisantar da wanda yake mai takawa, mafi takawa, daga shiga wuta. Sai Allah ya ce allazi yu'ti malahu, shine wanda yake bayar da dukiyarsa, mutumin da yake yin kyauta, yake yin alkhairi. Allazi yu'ti malahu yatazakka, wanda yake bayar da dukiya yana mai tsarkaka daga datti, yana neman tsarkaka wajen Ubangiji. Allah ce wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, babu wani wanda yake neman ni'ima a wurinsa. Kenan in ya ba da, shi baya neman a mayar masa, a'a, ba wai don godiya ba. Kamar da cikin Suratul Insan Allah madaukakin sarki ke cewa waɗanda suke bayarwa, wa yut'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ƙarshe sai ke cewa la nuridu minkum jaza'an wala shukura, ba ma nufin ku mana wani sakamako, kuma ba ma buƙatar ma ku gode mana. A'a, ba mun ba ku ba ne dan ku ba mu irin bikin mata, na baka kai ma sai ka bani in kana sabga, ko na baki ke ma in zaki dole sai ka bani. A'a, su masu takawa suna bayarwa, shine wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza, suna bayarwa ne babu wani wanda suke ba wanda suke neman ya saka musu, wanda suna neman wata ni'ima da ke wurinsa dan ya rama musu ma wata rana in sun shiga cikin matsala. A'a, illa ibtigha, suna yin haka ne kadai illa ibtigha a wajhi rabbihil a'la, suna yin haka ne dan neman samun yardar Allah wanda yake maɗaukaki. Kashi mutanen ƙwarai masu bayarwa, su abin da suke so yardar Allah, Allah shi yarda da su ba dan a yarda da su ba. Waɗanda suke bayarwa kurum Allah suke so ya so su, ba sa zargin, ba sa abin nan son godiyar mai godiya, kuma ba sa jin tsoron zargin mai zargi. A'a, su yardar Allah suke nema. Wala ya khafu lawmata la'im, shine illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, suna bayar da wannan dukiyar su ne dan neman yardar Allah maɗaukaki. Allah ya ce wala sawfa yarda, da sanu Allah madaukakin sarki zai yarda da wannan aikin nasu, saboda sun yi ne dan neman yardar Allah. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake na cewa in tubudu sadaqati fa ni'ma hi, in kun ka bayyanar da sadaka to ma dalla da bayyanar da ita wajen bayarwa. In kun ka bayyana, Allah ya ce to ma dalla. Amma wa in tukhfuha, idan kuka ɓoye ta, wa tu'tuha al-fuqara, kuka zowa miskinai wannan sadakar, fa huwa khairul lakum, wannan shine yayi alkhairi gare ku. Kenan Allah na magana kan bayar da kyauta. In kun ka bayyana, ka zo ka iske mutum cikin mutane ka duka ka bashi, Allah ce fa ni'ma hi, madalla. Wajen bayar da zakka ne ko wajen kyauta ne, kuma ana tsakiyar mutane sai ka ɗauko su makudan kuɗi ka ba wani, a ta yi in dai ka yi dan Allah, in dai ka yi dan Allah yayi, ba a cewa riya ne. An gane ko?
Ba a cewa riya ne mutumin da ya zo ya bayyanar da kyauta, ba a cewa riya ya yi zahiri. A'a, Allah maɗaukin sarki shine ya san wanda ya yi riya dan Allah da wanda ya dan ayyabe sa. To shine yake nuna mana cewa wa in tubdu sadaqa ko in tubdu sadaqati fa ni'mahi, idan kuka bayyanar da sadaka, na ana cewa as-sadaqat ma'ana shine zakka, kun ka bayyana ta, ko kowace irin sadaka ce ma kuka bayyana, Allah ya ce fa ni'mahi, madalla. Amma mafi dacewa sai ce wa in tukhfuha, idan kuka ɓoye ta, kenan ɓoye ta da shi yahi. Ka ɓoye kyauta, in zaka kyauta ka ɓoye. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa daga cikin mutanen da za a yi ma'una al'arshi ranar tashin kiyama, ranar da babu wata una sai wannan una ta al'arshi, ranar da kowa yana buƙatar una, ba nan ne duniya ba da zaka zuwa ƙarƙashin wata itaciya, ranar kiyama babu ici. In ka ga mutum cikin wani ici, to wani aiki ne da ya Allah ya shibkar mai da wannan iccen, kuma wannan iccen ya cancance shi ne shi kadai, sai dai da irin shi wanda irin wannan aiki. Ran tashin kiyama babu una. To Annabi ya ce akwai mutane guda bakwai da za a sa una cikin al'arshi, ƙasan al'arshi Allah zai musu una. Yaya za ta kasance? Allah shi kadai ne san yadda abin zai kasancewa, sai in mun zo, in mun shiga wannan una insha Allah. Daga ciki sai Annabi ya ce mutumin da ya ɗauko kyauta ya bayar, hannunsa na hagu bai san abin da dama ta ba da ba, ma'ana wanda ke kusan shi bai san ma an yi wannan kyauta ba. Ba wai shi bai sani ba, wannan kinaya ce, mai hankali ke ganewa abin da ake nufi. Ma'ana mutumin da ya ɗauko kyauta ya ba da, hagu ba ta san abin da dama ta ba da ba. Kai da ke kusa na zan ba da kyauta, baka san ma lokacin da na ba da ta ba. Ma'ana ina ɓoyewa, wani da ke tare da ni bai san lokacin da na ba da ba. To irin masu irin wannan, ranar tashin kiyama Allah zai sa su una al'arshi. Kaga ita kyauta ɓoye ta ake yi. Shi yasa Allah sai yake cewa wa in tukhfuha, in kuka ɓoye kyautar ku, sadakar ku kuka ɓoye, Allah ce fa huwa khairul lakum, shi alkhairi gare ku, shi yafi kusanci da ikhlasi, shi yafi nisa da gariya sama da mai bayyanawa. Amma Allah ya ce wa in tubduha fa ni'mahi, in tubduha, in kun ka bayyana ta yayi, in dai manufar ku dan Allah kuka yi yayi. Akwai lokacin da ma ake so a bayyana, kuna fahimta? Akwai lokacin da ake so a bayyana kyauta don zaburarwa. Ɗaya daga cikin a'imma rahmatullahi alaihi yake cewa ɗaya daga cikin ɗalibansa suka zo, malami ne, khatibi ne, mai hutuba masallaci, Imam ne. Ɗalibai suka zo sun ga yawaitar bayi, ana samun bayi sosai cikin gari. Sai suka zo suka shawarta ma malaminsu, suke cewa ya Imam, muna buƙatar a yi wa'azi, a yi hutuba kan falalar inta bayi. Malam ce insha Allah za a yi. Ranar Juma'a ɗalibai na jiran su ga malam ya yi hutuba kan falalar inta bayi. Malam sai buga gehe can ya yi hutubar da ya ga dama, abinda shi kwakwalwarsa ta basa dama ya yi. Irin abin da ka zo ka ce malam muna buƙatar a yi nasiha kan kaza kan kaza, ka san da ka ji an ce haka wani ba ta shahi mutum ba. In ka ce a yi magana kan mashayi, wataƙila da wani kake. An gane ko? Ana muna buƙatar a yi magana kan masu giba, wataƙila ya sa akwai wani mai giba, amma shi aibinsa ba zai so a yi magana kansa ba, kuma ba zai ce a yi magana kan aibinsa ba. Son zuciya ko? Malam sai da ya kusan wata guda ɗalibai na jiran shi wa'azi kan falalar inta bayi. Wata rana kurum sai aka ga malam ya hutuba yana maganar falalar inta bayi, duk wanda inta bawa ga falalarsa, duk wanda inta bawa ga falalarsa. Sai malam ya ce ga bawa na guda biyu na inta su nima. Kaga ya bayyana, ya yi aiki a aikace, kaga ya zo da aiki alkhairi kuma sai ya bayyana sa. Saboda me? Saboda zaburarwa. Lokacin da ya hakan, wani daga nan tsiminsa zai tashi, shi ma ya ce ya inta 10, wani ya ce ya inta guda, wani ya ce ya inta biyar, saboda an zaburar kuma ya ga abun a aikace.
Kamar a ce ana neman taimako ne, malam ya magana kan falalar neman taimako, ko shi ma ya ce ganawa. Kaga aiki, magana kan aiki. To haka ake so. Akwai lokacin da ana buƙatar a bayyana, amma in ka san zuciyarka tana da rauni, in ka bayyana takan yi ka roshe aikinka, to kaka bayyana. Amma duk da haka dai Allah madaukin sarki ke cewa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairun lakum. In za ku yin sadaka ko kyauta kuka ɓoye, shi yasa zaka samu daga cikin magabata, Imam Zahabi ya kawo mana labarin ɗaya daga cikin magabata wanda yake mutum ne mawadaci, Allah madaukin sarki ya bashi wadata, mutum ne mai alkhairi, amma ba a san alkhairin da yake yi ba. Har mutanen gari suna zarginsa da cewa mutum ne wanda yake mai mako, Allah ya bashi dukiya bai ciyarwa, Allah ya bashi dukiya bai bayarwa, mutum ne wanda yake babu alkhairi tare da shi. Haka mutane suke munana masa zato, su kuma ba san irin alkhairin da yake yi ba. Yana daga cikin alkhairinsa, sai dare ya raba zai rinka ɗauko buhuhunan alkama, abinci tili-tili, ya ɗauko shi da kansa ya zo bakin ƙofofin mutane yana ajewa. Sai ka tashi da safe za ka tai masallaci, ko da kake buɗe ƙofa sai ka iska tilin abinci bakin ƙofarka, kuma a sa ma cewa naka ne, ba mantuwa ce aka yi ba, ajiya ba ce ba, ka kwasa ka ta kai gida. Aikinsa kenan. Shi yasa kullum ana so ka kyautata ma mutum zato, kakka nuna namu mutane zato. An tazunna bin nasi khaira, kyautata ma mutum zato sai abin da ya bayyana gare ka zahiri, wanda bai da buƙatar kwankwanto kuma bai da buƙatar shakka. Wannan bawan Allah aka nuna na mata zato, ake ta maganganu kansa, sai da ya bar duniya. Lokacin da ake masa wanka na mamaci, aka gansa ga kafaɗarsa ga taura, ma'ana gurabu inda ake aza kaya bansa, buhunan da yake ɗauka ga kafaɗunsa, sai da bayansa ya yi taura saboda goyo buhuna, goyo sako-sako da yake kawo bakin ƙofofin mutane. Ba a san shi ke wannan alkhairi ba sai da aka kai shi kabari aka bizne. Kwana biyu masu ganin buhunan nan, sai ka buɗe ƙofa sai ka ga wayan abin da ka saba gani, kowa sai ya buɗe ƙofa sai shiga wayan. Sai aka tuno da cewa ashe wannan nan da muke zargi shi ne ke waɗannan ayyukan alkhairi, ba a sani ba. Aka ci gaba da yi masa addu'a. Masu wanka ke cewa ashe shi yasa muka ga tulun taura. An san taura, manomi in ka taba hannun shi zaka je shi bushe saboda riƙon hauya ko kalmi. To haka shi bayan shi saboda dakon kaya. Haka ake so a ji hannun namiji. In ka je namiji hannu ne tafshi, wato wannan kuma Allah ya samu dace. To Allah madaukin sarki nan ya nuna mana cewa ku ɓoye aikin alkhairin ku, amma in kun bayyana to wannan babu. Amma sai Allah ya ce wai kaffira ankum sayyi'atikum, Allah zai kankare muku zunubanku. Sai Allah madaukin sarki ke cewa wallahu bima ta'maluna khabir. Duk abin da kuke aikatawa Allah yana sani. Duk abin da kuka aikatawa Allah zai ba ku labari. Allah yana ba da labarin abin da kuke aikatawa. In kun bayyana, Allah zai bayyana cewa ga dalilin da yasa kuka yi haka. In ma kun ɓoye, to ga dalili. Qala Allah ta'ala, Allah madaukin sarki yana cewa lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba za ku samu albirra ba, ba za ku dacewa da aljanna ba har sai kun ciyar ko kun bayar da abin da kuke so. Shine lan tanalul birra, ba za ku dace da albirra ba. Malamai sun basara menene albirra, albir menene ma'anarsa. Malamai sun maganganu daban-daban da wuri. Kai ma kai fatan Allah ya baka irin dukiya irin ta wani dan in yi nima irin aiki irin nasa. Ba Allah ya bani dukiya ba in ta aure aure. An gane ko? Ka samu mutanen mu, ya Allah ya bashi kuɗi. Na taɓa baku labari wani bawa Allah da ya ba wani kuɗi a bashi, sai yake cewa yanzu kaga kuɗin da aka bashi in ba hankali ba arme zai yi. Kuma ana bashi kuɗin nan sati da ke yawa sai ce mini malam yana da daura aure rana wata yau. Ya ce to ba kaga irin tawa. A'a, Allah ya bashi dukiya yana kashe ta cikin hanyar Allah. Kai ma ka yi fatan Allah ya baka kai ma dan ka yi irin aiki nasa.
Hadisi ne wanda muttafaqun alaihi. Malai yake cewa ana'u ma'ana as-sa'at, ma'ana lokaci lokaci lokaci, duk wani lokaci zai rinka hidda dukiyarsa yana aiki irin na Allah madaukakin sarki. Wannan ba hasada bace. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisi daga Abu Hurairah, Allah shi karar da a gare shi. Abu Hurairah yake cewa anna fuqara al-muhajirin ataw Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam faqalu, wata rana ana zamne sai talakawan Madina, talakawa al-muhajirun waɗanda suka yi hijira suka zo garin Madina, suka zo gidan Annabi ko suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me suke cewa? Faqalu, sai suka ce ma Annabi, an yi kwamba, za a zo a kawo wani bayani wurin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Faqalu, sai suke ce ma Annabi, dhahaba ahlud duthur bil ujuri ko bid darajatil ula. Suke cewa ya ma'aikin Allah, zahaba ahlud duthur, ma'abuta dukiya fa sun tahi da daraja madaukakiya, masu kuɗi sun kwashe lada ya ma'aikin Allah, masu dukiya sun tahi da lada, wan na'imul muqim, sun tahi da ni'ima tsayayya, duk wata ni'ima sun tattare ta, ni'imar da take kuma al-muqim, wadda take tabbatatta, abin da za su samu lahira. Kishi kenan irin na lahira. Faƙala, sai Annabi ya ce wa ma za ka ke faruwa, ya aka yi haka? Faƙalu, sai suke cewa yusalluna kama nusalli. Ya ma'aikin Allah, dalilin mu na faɗar wannan magana, masu kuɗi fa suna yin sallah kamar yadda muke yin sallah, wa yusumuna kama nasumu, kuma suna azumi irin yadda muke yin azumi, ladan mu duk guda kenan. Amma wa yatasaddaquna wala natasaddaqu, bambancin mu da su, su suna yin sadaka da abin da Allah ka ba su na falala, mu kuma ba mu da abin yin sadaka. Wa ya'tiquna wala na'tiqu, suna intar da bayi da dukiyar da Allah ya ba su, mu kuma ba ma da abin intarwa, ba ma yi. Nan ne hujjar su ta cewa masu dukiya sun tayi da lada, ana aiki daidai daidai, amma ga wani aiki da ake yi sai dai su zura ma masu kuɗi ido. Kishin su kenan, gira ta tashi, kishi amma a cikin hanyar Allah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce musu, afala uallimukum shay'an tudrikuna bihi man sabaqakum, shin bazan nuna muku wani aikin alkhairi ba wanda za ku iske wanda yake gabanku? Shine tudrikuna bihi man sabaqakum, aikin da za ku iske wanda yake gabanku. Ma'ana in mutum ya tsere muku da lada sai kun cin masa akan wannan aikin alkhairin da zan nuna muku. Sai yake cewa wa tasbiquna bihi man ba'dakum, kuma ku riga ku tsere ma wanda yake bayan ku. Duk wanda yake bayan ku sai kun tsere masa, wanda yake gaban ku kuma za ku cin masa. Sai yake cewa wala yakunu ahadun afdala minkum illa man sana'a mithla ma sana'tum, babu wani wanda zai cin muku, babu wani wanda zai kai ku falala sai wanda ya aikata abin da kuma kun ki aikatawa. Kinan in kun ga wani ya ci muku, to shi ma yana irin abin da kuke yi ne. Qalu bala ya Rasulullah, sai su suke cewa ya ma'aikin Allah, a nuna mana wannan aikin alkhairi, a gwada mana shi, menene za mu yi? Qala, sai Annabi ke cewa tusabbihuna, ku rinka yin tasbihi, wa tahmaduna, ku rinka yin tahmidi, wa tukabbiruna, ku rinka yin takbiri. Sai ke cewa dubura kulli salatin 33 marra, kowace sallah bayan kowace sallah ku rinka yi 33, 33, 33. In an ƙara sallah bayan sallar azhar, bayan sallar la'asar, bayan sallar magariba, bayan sallar isha'i, bayan sallar asuba, ku rinka cewa subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. In kuna haka babu wani wanda zai kai ku falala sai wanda shi ma yake irin yin haka. Abin da yake yi mana waya yanzu kenan, abin da yake mana waya yanzu kenan. In an ƙara sallah da an ce ba an ce yin addu'a bayan sallah bid'a ce ba, to an kama sauƙi. Shi ana sallama sallah kurum salamu alaikum ya buga moto ya tafi. Wallahi wannan ba alkhairi, muna barin falala mai girma. Annabi ya ce duk wanda ya ce subhanallahi 33, Allahu akbar 33, alhamdulillahi 33, ya cika da la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Annabi ce duk zunubansa sai Allah ya gafarta masa, ko da sun kai yawan kumfar teku. Karamin abu da babban lada, amma kuma sai ga wanda Allah ya so da rahama zai iya yi. Wani abin kana ganin sa aljanna, kana ganin ta ga ta bata da wuya, amma wallahi sauƙi ne in Allah ya sauƙaƙa ma. Shi yasa ya ce fasalu yassiruhu lil yusra. Waɗanda suke mutanen ƙwarai, da sanu Allah zai hore musu hanya mai sauƙi. Wani in yana tasbihi, kai ka ce ana tsinta tsakuwa ne, bai san abin da yake faɗi ba, kuma sannan baya yin sa cikin hikima, baya yin sa cikin natsuwa. Tasbihin dai an ce shi 33, zai tafsasa shi 33 ne, ya ƙirga shi dai a san dai ya ƙirga 33, ya cika ma riga ta iska, ya kama hanya ta. In kana tasbihi, ana son kana hango ma'anonin tsarkake Ubangiji. Subhanallah, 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 subhanallah. Kana hango tsarkin Ubangiji, kana tsarkake shi. Alhamdulillah, kana godiya ga Allah, kana yabo ga Ubangiji, kana ƙara godiya ga Allah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kana hango godiyar da kake yi ga Allah kan ni'imomin da ya ma. Allahu akbar, kana hango girman Ubangiji. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Wannan fa shine zai saka samu wannan ladar da ake nufi. Amma in kaje wani na tasbihi, ha, abun sai dai wanda Allah yayi. Allah ka gafarta mana. To Annabi yake cewa ba zan nuna muku wani aikin alkhairi ba wanda in kuna yin sa babu wani wanda zai kai ku falala sai wanda ya kasance shi ma yana yi. Ku yi alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Annabi ya ce bayan kowace sallah ta farilla. Ai mutanen muhajirai da suka ji wannan kurum, su ma sai suka kasance sun kace suna ta aikatawa, suna ta yi, suna ta yi. Su ma masu kuɗi ai labari sai kai musu, ai ga wata falala da Annabi ya faɗa ma suka jiya, su ma sai suka kasance suna yi. Yanzu ana nan, ana nan, kwana biyu, faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka da faraja'a fuqara al muhajirina, waɗannan talakawan sai suka sake dawo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Faqalu, sai suka ce, ya ma'aikin Allah, sami'a ikhwanuna ahlul amwal bima fa'alna fa fa'alu mithlahu. Ya ma'aikin Allah, abin nan da ka faɗa mana fa masu kuɗi sun jiya, ƴan uwanmu masu kuɗi sun jiya, su ma suna yi. Don haka muna son a ƙara ba mu wata falala, a ƙara ba mu wani zikiri da za mu kasancewa muna yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, ai zalika fadlullahi yu'tihi man yasha. Ku tai ku yi haƙuri, wannan falalar Allah ce kuma yana bayar da ita ga wanda ya so. Ku tai ku yi haƙuri, haka Allah yake ikon sa. In Allah ya ba wani falala, to ku tai ku yi haƙuri, falala ce daga gare sa, daga Ubangiji. Kenan dukiya mece ce? Falala ce. Kuma Allah maɗaukakin sarki na bayar da falalarsa ga wanda ya so. Kenan ma'ana kakku yi ƙyashi, kakku musu hasada, kakku ɓata su, a'a, wannan falala ce daga Ubangiji. Shi yasa duk lokacin da Allah ya ba dan uwanka falala, to kai ma Allah godiya, kai masa fatan alkhairi. Allah ya sa wannan falalar da Allah ka ba wani, Allah ka sa ya ƙara wannan falala cikin godiya gare ka. Allah ka sa wannan falalar ya sanya ta cikin ni'imar Ubangiji. Abin da ya kamata mu rinƙa yi ma 'yan uwanmu fata kenan. Duk wanda Allah ya ba dukiya, ko Allah ya bashi ɗaya daga cikin falaloli na ilimi ne, Allah ya bashi falala ta wata ni'ima da Allah zai ba ɗan uwanka, ka yi masa addu'a da fata alkhairi, banda kushe sa, banda kushewa, banda yi masa ƙazafi ko sharri, banda ɓata shi. Shi sa Imamu Zahabi a cikin Siyaru A'lamin Nubala alaihi rahmatullahi ta'ala yake cewa duk mutanen da suke tsara juna, mutanen da suke tsara juna, duk wanda ya kawo magana ta ɓatanci kan wani ɗan uwansa, yake cewa ba a gaskanta shi. Kuna fahimta? Duk waɗanda suke tsara juna ne, in ya kawo magana ta ɓatanci ga wani, ba a gaskanta shi. Idan aka ce tsaran juna, ba shekaru ba, a'a, waɗanda suke tsara juna ta ɓangaren ilimi.
Ma'ana daidai suke, tsara juna ne. In ya kawo ɓatanci ga ɗan uwansa, ba a gaskantawa. Duk abin da ya hudi ba a gaskanta shi. Waɗanda suke tsaran juna ta dukiya, ma'ana tsaran juna ne ta ɓangaren dukiya, idan ya kawo magana ta ɓatanci ga ɗan uwansa, ba a gaskanta shi. Waɗanda suke tsaran juna ta siyasa, 'yan siyasa waɗanda suke tsaran juna, in ya kawo magana ta ɓatanci, ba a gaskantawa. Duk wani abu waɗanda suke tsaran juna ta hanyar wannan abin, ta wata ni'ima da suke daidai da su, suke abokan juna, to ba a gaskantawa idan mutum ya kawo magana ta ɓatanci ga ɗan uwansa. Haka yake cewa, saboda yadda al'amarin yanzu ya kasance, in Allah ya ba ɗan uwa falala ko Allah ya bashi wata ni'ima, zaka iske ba mu cika faɗin alkhairai na 'yan uwa ba. Wani zaka iske ɗan uwansa ne, wani zaka iske abokinsa ne, wani zaka iske ɗan garinsu ne, wani zaka iske ɗan uwansu ne, makwabcinsu ne, ɗan anguwarsu ne. Abinda muka yawaita yi shine sai batanci. To Allah madaukakin sarki yana nuna mana cewa falala in yayi ma bawan Allah, ku yi addu'a ga ɗan uwanku, Allah madaukakin sarki ya sa wannan ni'imar da ya basa ya hau da ita ko ya tai da ita kan tafarki na Allah madaukakin sarki. Shine abin da ya kamata mu rinƙa ma juna fata da kuma addu'a. Malam yake cewa adduthur, abin da ake nufi da adduthur shine al'amwalul kathira da suke cewa zahaba ahlud dusur bil ujur ko bil darajatul ula. Abinda ake nufi da adduthur shine dukiya mai yawa. Kenan sun kawo karar masu kuɗi cewa Allah ya tai, sun tai da lada, saboda sallah da azumi duk tare ake yi. Amma kuma ga masu kuɗi, kana samun mai kuɗin da ya hika sallah, kana samun mai kuɗin da ya hika azumi, kana samun mai kuɗin da ya hika qiyamul laili, kuma sannan gashi yana sa kuɗin shi cikin hanyar Allah. Allah ka samu dace. Wannan shine wannan ƙarshen babin wannan hadisi a cikin wannan babi. Kuma ina gani lokaci yayi nan ya kamata mu dakata saboda yanayi na ɗauke wuta. Karatun abin da Allah madaukakin sarki ya kaddara muka gabatar kenan. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Abin da muka karanta na daidai, Allah shi amfani mu da shi. Inda muka yi kuskure, muna roƙon Allah madaukakin sarki Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.